A cikin arba'un hadisi akwai hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril ya zo da sufan mutum, shadidu bayadi thiyabi, shadidu sawadi sha'ri, la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifu minna ahad, hatta sai ce mi jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada khafaihi ala fakhidayhi. Wani mutum ya zo da fararen kaya farifat da gashi baki kirin, ba a ganin alamun bulaguro tare da shi. Sannan suka ce wala ya arifu minna ahad, a cikin ba. Allah yana bayani akan cewa wasu larabawan ƙauye sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka cewa annabi mu mun yi imani. Ran da suka musulunta suke so a rinka kiransu da sunan mumunai. Shi kuma akwai bambanci a musulunci tsakanin mu'min da kuma muslim. Kullu mu'min muslim wa laysa kullu muslimin mu'min. Dukkanin mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne mumini. Idan ka musulunta, ka zo kana aiki na gari, kana karatu, ka san girman Allah da manzansa, ka samu yaƙini, to sai ka zama mai imani, mumini. To shine a nan Allah ya bayyana mana a wannan aya ce. Sannan kuma sai ga dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan uwa na jini, shi kuma bai bi annabi ba, shi kuma an ce dan wuta ne, shine Abu Lahab. Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Shine ya nuna wa annabi yatsa, ya gaggaya wa annabi magana, annabi ya shiru bai mai da amsa ba, Allah ya mai da amsa. Ina ba zan bayyana. Akwai mutumin da kuma aka zo, sahabi ne, mun san shi, Abdullahi dan Mas'ud, ma'ardacin Qur'ani, yana daga cikin waɗanda annabi ya zana ya ce ku koyi Qur'ani a wuri shi. Sai dai bawan Allah siriri ya hau bisa wani ice yana kan ya sani ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku sani inna abakum wahid, baban ku guda ɗaya, shi ne annabi Adam alaihi salam. Ala, ku saurara, la fadla li arabiyyin ala al ajami wala li ajamiyyin ala al arabi illa bi taqwa. Balarabe bai fi wanda ba balarabe ba daraja a wurin Allah, shi ma wanda ba balarabe bai fi balarabe ba, illa bi taqwa, sai dai da tsoron Allah. Kullukum min Adam, dukkanin ku daga annabi Adam ne, wa Adam min turab, shi kuma annabi Adam daga ƙasa yake. Shi yasa kada ka kuskura ka duba ni jikan malam wane ne, jikan wane ne, a mu asalin mu ahlul baiti ne, ka bi ne asalin. Shi yasa gobe kiyama akwai hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya tambaye ku gami da iyayen, baya tambaye ku gami da kabilar ku. Abinda Allah zai tambaye ku shine gami da ayyukan ku kawai. Shi yasa kai ƙoƙarin tana da aiki na gari, ko da kai ba kowa ba ne a wurin Allah, in ba wurin mutane, in ka zama babba a wurin Allah ai ka ci nasara. In duk duniya kowa ce kai babba ne, idan kai ba kowa ba ne a wurin Allah ai asara ce. Shi yasa wani bawan Allah ya ce walaitaka tahlu wal hayatu mariratu, walaitaka tarda wal adamu ghidab, idza sahha minka al wudd fal kullu hayyin wa kullu allazi.